Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wane ne Alhaji Garba? Alhaji Garba mai tabarma kowa ya san shi da shi haifaffen cikin birnin Kano kuma girman nan. Sana'ar tabarma da yake yi tun yana matashi shine sunan ya bi shi, wanda sanadin tabarmar Allah ya yi masa arziki da har ya buɗe kamfanin da ake yin ta. A hankali arzikinsa ya ci gaba da bunƙasa. Matarsa ta farko, Ladan Noma, ita ce Yohanasu, wadda tun tana ƙarama ake kiranta da sunan Deluwa. Tuni sunan ya gama binta, har ma an manta da Yohanasu gaba ɗaya. Yaransu bakwai da ita, maza huɗu, mata uku. ‘Ya'yansa mata biyu sun yi aure shekara ɗaya kenan. Mazan kan babban ne Yahuza kawai ya yi, amma sauran ukun duk suna nan suna ruwan ido. Iyayensu kuma babu mai cewa ba su kyauta ba. Dukkaninsu sun yi karatu ne ma a ƙasashen ƙetare, yanzu haka autarsu Zaliha, wadda za su yi sa'anni da Jidda, tana Nijar karatu. Tun zamanin ƙuruciya aka yi ma Hajiya Deluwa shaidar ba ta son zama da kishiya. Dan Alhaji Garba ya yi aure-auren bayan ita, amma babu mai rufe shekara 2 take barin gida saboda masifar Hajiya uwar gidansa. Sannan ko da ciki kika samu to da wuya ki haife shi, ko dai ki yi ɓarinsa ko kuwa ma ki haife shi babu rai. Mace ɗaya ce ta haihu da shi bayan Hajiya Deluwa. Yaron yana shekara 1 da haihuwa ya rasu, Alhaji Garba kuma ya sake ta. Dangin Alhaji Garba ba su isa su raɓe shi ba, wannan ya saka duk sanda zai sake aure cikin ɗoki suke, sai dai auren baya wani kai labari. Hajara ita ce mace ta ƙarshe da ya sake aure, wadda aƙalla ta kai shekaru 3 a gidan. Kowa ya fara murna da faɗin Hajara ta gagari Hajiya Deluwa, sai kwatsam ranar ya danƙara mata saki. Tun daga nan kuma bai sake zancen aure ba kusan shekaru 4 kenan. Ya yi haƙurin ci gaban zama da matarsa wadda tun zamanin ƙuruciya ba ta yarda ya yi kwanciyar aure da ita sai ya biya. Wannan dalili ne yake saka shi yawan aure-aure. Har ga shi abin na bin sa har tsufa. A haka Allah ya albarkace su da haihuwar 'ya'ya bakwai. Kwatsam ranar sai ya ga Jidda kusan shekaru 2 da ta wuce, to amma kuma ya rasa ta inda zai tunkari Alhaji Zakari Yaro da zancen. Dan shi ma ya san ba kanwar lasa ba ne, sannan ya san mafi yawa daga sirrikan gidansa abokinsa ne shekaru masu yawa, wanda sanadin kasuwanci suka ƙulle. Sai dai Alhaji Garba ya fi Alhaji Zakari kuɗi nesa ba kusa ba, don ko a kwatance ma ba za su haɗu ba. To rana tsaka kuma sai ga Alhaji Zakari ya zo ma Alhaji Garba da buƙata, wadda ita ce sanadin da ya samu damar sako zancen Jidda a tsakiyar harkarsu. Shi ko Abba domin biyan buƙatarsa sai ya amince, ya kuma dage saboda neman biyan buƙatarsa. Sosai Hajiya Hindu ke ƙawance da Hajiya Deluwa tuntuni. Sai ƙarfe kusan 8 Allah ya ba ma Jidda ikon tashi, don barcin da bata samu ta yi ba shi ya janyo mata doguwar makara. Da addu'a ɗauke a bakinta ta farka, idanunta duk sun mata nauyi luhu-luhu saboda kuka. Haka ma kanta jingim take jin sa. Da ƙyar ta iya saukowa a gadon ta nufi bayi tana hawayen kewar ahalinta da baƙin cikin wannan auren. Wani mugun mamaki ya kama ta sosai don kuwa ƙamas babu ko ɗigon jini a jikin always ɗin da ta saka. Haka ma jikinta normal yake, to ko dai jiya ta iske jinin a wajen ne ita kuma ta tsuguna. To amma kuma ai ta gansa har a jikinta a jiyan kuma. Kai wannan lamari da mamaki. Ita dai duk ma ta kasa fassara lamarin. Don haka ta haɗa ruwa mai ɗumi ta yi wanka, irin waɗannan taɓe-taɓen kayan 'yan gayun duk ta iya su gidan Anty Nafisa. Shi ya sa a nan ba su zame mata sabon abu ba. Ita dai wankan tsarki ta saboda kore kokwanto ko jininta ne mata wasa, ko da ta fito sai ta rama sallarta kamar yadda shari'a ta ba mu damar yi. Ko da ta idar saman gado ta koma ta sake kwanciya tana ci gaba da kukanta. Har kusan ƙarfe 1 bata ji motsin kowa ba a gidan. Ga yunwa ta fara addabar ta don bata san iya lokacin da ta ɗauka ba rabonta da ta ci abinci mai nauyi. Da ƙyar yanzu ma ta tashi ta yi sallah, bayan ta idar ne ta samu zarafin buɗe ledar da Alhaji ya shigo da ita jiya. Dan ita dai har jiri-jiri take gani. Alhamdulillah, Ta faɗa saboda ganin kaji da su ice cream da sauran kayan kwaɗayi irin su chocolate mai daɗi da wasu kalolin biskit. Da dai tarkacen kayan kwaɗayi. Kazar kawai ta ɗauka ta ci kusan rabi sai da ta ji ta fara zuɓar ƙoshi. Sannan ta miƙe ta je ta wanko hannunta da bakinta. Handbag ɗin da ta zo da ita gidan ta buɗe ta zaro Ƙur'an madaidaici a girma. Ta zauna ta fara karatu cikin Suratul Baƙara da muryar nan tata mai saka zukata nutsuwa. Har aka kira sallar la'asar tana karatunta, sai da ta ji za a shiga sallah sannan ta yi addu'a. Ta miƙe ta gabatar da sallah. Yanzu dai ta daure ta gyara bedroom ɗin, musamman ma gadon, amma ko da wasa bata yi tunanin leƙa ko da falon ba. Tana gamawa ta koma ta zauna tana tunanin su ummanta ko me suke yi yanzu oho. Hawaye ta ji suna kwararo mata, jin kanta zai fara ciwo sai ta maida akalar tunaninta zuwa yin azkar na yamma. Ango Alhaji Garba kam fita ce ta gaggawa ta same shi tun da sassafe, don haka ya fita ba tare da ya leƙo Jidda ba, har dare kuma bai dawo ba. Hajiya Deluwa kam da ƙyar yau ta iya tashi tana tsine ma Alhaji Garba a zuciyarta, tare da zuba ma likitocin da suka kawo maganin da yake sha Allah ya isa fiye da ta samu nasarar aikinta amma wuyar ta dawo kanta. Tana cikin wannan tunanin kira ya shigo wayarta, kallon wayar ta a yatsune. Amma ganin mai kiran sai ta ɗauka har jikinta na ɓari. Malam, lafiya? Daga can Malam na Barewa ya ce da dai sauƙi, amma Hajiya haka muka yi da ke? Ba na ce idan an dace ba ki kira ni tun a daren na san abin yi? Kin san fa wannan yarinyar na faɗa miki tana da tsari sosai a jikinta. Dan ba ta wasa da addu'a ko kaɗan. Wannan ma mun samu damar ta ne saboda taimakon ba ta da lafiya. Malam ka yi haƙuri don Allah, wallahi an yi nasara. Ni ma wahalar da ya maido kaina wadda ya yi ma amaryar shiri shi ne ya hana ni sukuni, yanzu dai zan ce maka an dace. Dan jiya a sashi na ya dawo ya kwana yana masifa. Da na tambaye sa kuma ya sanar min komai akan jini take yi wai. Ni dama na san za a dace amma fa aikin tun a daren jiya ma ya warware. Dan tana yin addu'ar barci aljanin ya kasa matsarta. Hasali ma kasa zaman gidan yayi gaba ɗaya sai da ya dawo min. A yanzun da nake miki magana lafiyar ta lau, hasali ma babu sallar da bata yi ba a yau. Sosai hankalin Hajiya Deluwa ya tashi, jikinta na rawa ta ce Malam, yanzu menene mafita? Mafita kam a yanzun dai babu ita daga gare ni, dan sai na sake sabon shiri a kanta da neman lagonta. Amma fa gaskiya komai zai iya faruwa tsakaninta da mijinki, dan na ga hakan a istiharar da na yi. Ruɗewa sosai Hajiya Deluwa ta yi bata kuma sauraron malam ba, ta yanke wayar tana zagaye-zagaye neman mafita. Ta nufi ƙofa ya fi sau 5 da nufin tafiya sashin Jidda, sai kuma zuciyarta ta gargaɗe ta. Ta dawo baya, daga ƙarshe dai kira ta ƙwala wa Bilki mai aikinta. Bilki ta zo da sauri tana faɗin Hajiya gani. Kallonta Hajiya Deluwa ta yi tana ɗan huci. Barki, kun ba mu amarya abinci ne? A'a Hajiya, ai baki ba da umarnin hakan ba. Je ki sashin ta yanzun nan ki kira min ita. Da to Bilki ta amsa tana miƙewa zuwa sashin Jidda. A zaune ta iske ta ta zuba tagumi, sai dai ba tunani take ba, azkar take yi. Sallamar Bilki ta saka ta ɗagowa ta kalle ta, Bilki ta ɗan risina ta gaida ta. Amsawa Jidda ta cikin ‘yar fara'ar yaƙe Bilki ta ce amarya ki zo Hajiya na kiran ki. Ba ƙaramin faɗuwa gaban Jidda ya yi ba. Ta haɗiye wasu yawu masu kauri kafin ta ɗaga ma Bilki kai da ƙyar. Fita Bilki ta yi domin ta jira ta a falo. Gaba ɗaya Jidda ta rikice, a tsorace take. Jikinta sai rawa yake, ta ɗauki hijab ɗin da ta saka ta fito. A falo ta iske Bilki, don haka ta yi mata jagora zuwa ɓangaren Hajiya Deluwa. Malam kam ganin burinsa na farko bai cika ba sai ya yanke shawarar aura ma Malam Aliyu Maimunatu. Don haka babu ɓata lokaci ya sami iya Habi da magana. Shiru ta ɗanyi tana nazarinsa. Kafin zuwa can ta sauke nannauyin numfashi. Malam, ban ƙi wannan haɗin ba amma kana ganin Aliyu ya warke daga lalurarsa? Murmushi kawai malam ya ɗan girgiza kansa da mamakin furucinta. Habiba kenan. Wannan shine matsalar ki kenan, to gaskiya ba mu da tabbas akan haka. Sai dai muna da yaƙini da addu'ar samun nasara duba da yanda ya yi amfani da magunguna da dama akan lalurar domin neman waraka. To Allah ya datar da mu, ai shi lamari na aure ba a yi masa shishshigi. Zan kira Sani mu yi magana, wato ƙanin baban Maimuna. Malam ya ce to shikenan, sai na ji daga gare ku don ina son a yi auren kusa. Da ya dawo da sati 2, tunda yanzu saura sati 2 ya dawo, kin ga nan da wata 1 kenan. Haka ne, insha Allahu za ka ji. Bayan kwanaki 3 da yin wannan magana, Iya Habi ta yi ma malam maganar Suka kai kuɗi. Ta yi wa Malam maganar su kai kuɗi ga mahaifin Maimunatun don shi ya yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan haɗin. Sosai Malam ya yi murna, don haka babu ɓata lokaci aka yi komai aka gama. Ko da Malam ya sanar ma Aliyu cewa ya Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi kawai. Dama Malam baya hangen matsala daga gare shi, saboda ya san biyayyar Aliyu akan mahaifa. Kwana 10 da yin wannan magana Aliyu ya dawo, ɗalibansa da Malam sun yi matuƙar farin ciki da dawowarsa da kuma nasarar da ya samu. Kwana 2 da dawowarsa ‘yan uwansa suka zo yi masa sannu da zuwa, Anty Ruƙayya da Siyama. Yana ƙaunar ‘yan uwansa, haka su ma suna ƙaunarsa. Hira sosai ta ɓarke a tsakaninsu har aka zo kan maganar aurensa da Maimunatu. A yayin da ya lura duk ba su so haɗin ba, don haka ya shiga kwantar da hankalinsu cikin nasiha da nuna musu mahimmancin yin kyakkyawan zato ga musulmi. Hakan ne ya ɗan saka kwanciyar hankali a gare su har suka fara jefa kalmar fatan alkhairi ga auren nasa. Don ko ba komai su ma sun gaji da zamansa haka. Kowa yana girmama shi matsayin babban mutum, amma kuma ba shi da cikon rigar kamala na aure. Idan har ya yi auren ko yaya mutuncinsa da ƙimarsa za su kuma bayyana ga jama'a. Duk abin da ya dace su tsara na al'ada wanda bai shiga hurumin addini ba sun tsara shi a ranar, tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen burin fita kunya. Duk da auren gida ne, ba zai hana a yi ƙananun magana ba idan. A ɓangaren Malam ma suna ta ƙoƙarin gyara gidan Aliyu, wanda tun bayan rabuwar aurensa da Asma'u ya saida wancan gidan, ya cika ya sai fili. Yana Saudiyya ya yi ta aiko da kuɗi, a hankali aka gine filin da madaidaicin gida, wanda aka yi masallaci mai ɗan girma a jikinsa da islamiyya mai ajujuwan da ba za su gaza shida ba. Iya gwargwado gidan ya yi kyau, sannan duk wanda ya gani ya san ba tsarin zaman mace ɗaya ba ne ba. Kusan komai an gama sai abin da ba a rasa ba. Don haka a yanzu Malam ya tsaida Malam Mustapha akan ƙoƙarin kammala komai. A haka aka shiga hidimar biki, ango kuwa ko sau ɗaya bai taɓa keɓewa da amarya ba da sunan zance. Ya ce ai gidansa za ta, mene ne abin ɓata lokaci a waje. Shagalin biki ya fara gudana tamkar yadda shari'a ta tanadar. Babu wani hayaniyar shaiɗanci mara amfani. Ranar Juma'a bayan saukowa daga masallaci aka ɗaura auren Aliyu da Maimunatu a can gidansu da ke unguwar Ɗorayi. Taron ɗaurin aure ne da ya samu halartar mutane daban-daban a sassan Najeriya. Burin kowa ya nuna halacci ga Sheikh Aliyu Abdulra'uf Maina. Alhamdulillah an yi cikin nasara an ƙare lafiya. Bayan ɗaurin aure aka gudanar da gagarumar walima wadda malamai suka zazzaga wa'azi akan aure da rayuwar ma'aurata tare da jan doguwar addu'a ga waɗannan ma'auratan. Amarya Maimunatu tana cikin farin cikin mallakar cikar burinta yayin da ango ba ka gane nasa yanayin. Bayan kammala walima aka miƙa amarya ɗakinta tare da fatan alkhairin Allah ya sa baɗi a dawo suna. Sosai Jidda ke yaba kyawun tsarin sashin Hajiya Deluwa don ba ƙaramin kuɗi aka narka ba gaskiya. Gabanta ya faɗi saboda hango Hajiya Deluwa da ke hamshaƙe cikin kujera. Ta ci kwalliya cikin wani uban leshi ruwan ganye, ga wani ƙamshi mai kwantar da hankali da take zabgawa. Tun da Jidda ta shigo ita ma Hajiya Deluwa ke mata kallon ƙasan ido daga ƙasa har sama. Sosai Jidda ta yi mata kyau fiye da yadda Hajiya Hindu ta nuna mata ita a hoto, duk da a yanzu cikin hijab take kuwa. Gabanta Jidda ta je ta zauna a ƙasa cike da girmamawa, muryarta a matuƙar sanyaye ta ce, "Hajiya, ina yini?" Cike da yatsuna Hajiya Deluwa ta amsa da, "Lafiya amarya, ya kwanan amarci?" Shiru Jidda ta yi ta kasa amsawa yayin da Hajiya Deluwa ke ta wani taɓe baki tana gyara zamanta. Cikin dakewar murya ta ce, "To amarya, ina son mu yi magana ta fahimta da ke. Dan ba na son biyo miki ta hanyar da za ki gaza ɓullewa. Da farko dai ki sani ina matuƙar son mijina da dukiyarsa. Babu kuma wata da nake ƙaunar ta zo ta haihu da shi. Bayan nawa 'ya'yan, kullum burina daga ni sai 'ya'yana mu mallaki komansa. A girma na girmi mamanki ma balle ke na sani. Alhaji kam inda su Yahuza auren wuri suka yi sun isa haifa masa kamar ki matsayin jika. Ina son na baki shawarar ki bar gidan nan tun da arzikinki, zan baki ko nawa kike so domin ki bar min. Dan tabbas na san dukiyarsa ta sa ki aurensa, don ku 'yan matan yanzu duk inda naira take kuna a nanike. Abin da ya sa duk nake miki wannan jawabin cikin laluma saboda na kula kamar za ki yi hankali. Sannan ke ce mafi ƙanƙanta a matan da Alhaji ya taɓa aura a dukkan aure-aurensa.
Ki fita ki samu saurayi daidai ke ki aure, in ma bai da kuɗin aurenki zan iya masa komai. Ke na ma taƙaita miki zance. Ke na ma taƙaita miki zance, ko da cikin su Ashir kike so ki zaɓa. ‘'Ya'yanta fa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.